Kuma a riƙa jin jita-jita a bakin ahalus sunna salafi, abun kunya ya faru, baka da sabati. Ana zuwa maka da zance na farko, aiki ya ganka biyu. In har ka yadda, sai kai bincike, domin in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu an tusibu qauman bi jahalatin fatusbihu ala ma fa'altum nadimin. Ko kai nadama nan kusa, ko kai nadama nesa, ko a haɗa ma duka. Amma in an zo da magana matakin farko, zannu bil mu'minina khaira, kai ma mumini zaton alkhairi. Shi mumini shine yaltamisul ma'adir, kullum yana neman hanzari ga 'yan uwan shi ne. Shi ko munafiki shine yaltamisul uyub, kullum yana neman aibi ne. Mun gane me aka yi na aibi. Shi sa sarkin buga misali da ya zo buga misali dangane da 'yan uwan shi, sai ke cewa shi munafiki yana tsakanin musulmi da kafirai ne, amma na suke haka. Ya ce shi munafiki sunan shi gasket. Ka kalli gasket, duk inda yake baina baina yake. Sai ga shi mumini kullum yana ba da wuta waje ne, kafiri ne yake shan bala'i a hannun mumini. Ashidda'u alal kuffari ruhama'u bainahum. To mumini kenan. Shi ko munafiki kullum yana ba da wuta ciki ne. Mun gano wannan da kyau ku? Suwa ke shan wahalan shi? Shine nashi. Kafirai fa sauƙi suke samu, saboda tunanin shi in sun samu sun yi nasara yana tare da su, in nan ma aka yi nasara yana tare, amma yana ganin waɗannan ba za su yi nasara ba. Ya fi gazgata can, shi yasa sai zama kafiri. Shi yasa babin da za mu shiga na gaba babi ne da zai alamta mana alamomin munafukai. Allah ya kiyaye mu daga wannan alama. Ga ka da imani, ka sa rigan shiga aljanna, sai ka je kofan aljanna a zare ma ita. Kun gano wannan da kyau ko? Allah ka sa mana sabati.